Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Wata ƙungiya mai rajin tawaye da mulkin sojoji ta ɓulla a Nijar. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wani tsohon jagoran 'yan tawaye ɗan siyasa a Nijar ya ce ya kafa wata ƙungiya ƙoƙarin mayar da hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum kan kujerar mulki. Rahisa Baula ya ce ƙungiyar tasa mai suna Majalisar Nuna Bijirewa don tabbatar da Jamhuriya, Council of Resistance for the Republic, za ta tabbata don ƙoƙarin dawo da gwamnati mai aiki da tsarin mulki a Nijar. Wannan ita ce alama ta farko ta ɓullar gwagwarmayar nuna bijirewa a cikin gida ga juyin mulkin da sojoji suka yi a cikin watan jiya. Ƙungiyar Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, wadda ta yi barazanar amfani da ƙarfin soja, za ta yi taro a ranar Alhamis don tattaunawa akan wannan dambarwa. Wata sanarwa da jagoran tawayen ya fitar, Nijar ta sha fama da tashin hankali daga mutanen da aka damƙa wa alhakin kare ta. Bayyanar ƙungiyar ta zo ne daidai lokacin ƙoƙarin diflomasiya don warware juyin mulki na sojoji da alama ya tsaya cak. Shugabannin mulkin Nijar sun ƙi karɓar ayarin diflomasiya na baya-bayan nan. Kuma gwamnatocin soji a makwabtan ƙasashe kamar Burkina Faso da Mali, waɗanda ke mara baya ga juyin mulkin, sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hana duk wani amfani da ƙarfin soja a kan Nijar. Shugabannin mulkin soja sun hana jami'an diflomasiyyar tarayya Afirka da na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na ƙungiyar ECOWAS shiga Nijar a yunƙurinsu na matsin lambar hana hawa teburin tattaunawa gabanin taron da ECOWAS za ta gudanar a ranar Alhamis, inda ake sa ran za ta duba yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.